Ita rayuwa ta duniya, kowa in ya ce mizaninsa shine mizanin nasararsa, abinda zai auna ya ci nasara shine wannan duniyar, to wallahi ya yi hasara. Cewa wani is successful, ya ci nasara saboda ya yi karatu, ya samu aiki, yana da gida, yana da kaza, shikenan wannan shine nasara, gaskiya ba a fahimci rayuwa ba. Nasara ita ce ka zama mutumin kirki a wannan duniyar, ka samu falahi, kuma ka zama wato mai tauhidi, mai aƙida mai kyau, mai halin kirki, abin godiya, abin a yaba masa, kuma ka mutu ka shiga aljanna. Duk abin da ka mallaka, wallahi in kai hasarar shiga aljanna, rayuwa ba ta yi amfani ba. Gara a ce ba a halicce ka ba, gara a ce ba a halicce ka ba. Saboda me? Saboda an zo duniyan nan ne don a mutu a shiga aljanna, ma'ana don a bauta wa Allah, in an mutu kuma a samu shiga aljanna. In kai hasarar wannan, to kai hasarar duk rayuwar. Me yasa ran kiyama wasu za su yi fatan ina ma su zama suna cikin waɗanda Allah zai sanya su a cikin dabbobi da za a ce da su kunu ko kuni turaban, kuma su zama turaba? Dan adam su yayi fatan wannan abu. Wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba, ina ma ƙasa ce ni gaba ɗaya da ba, ma'ana za a ce da ni ma in zama ƙasa irin dabbobi. To duk nan da za ka yi wannan nadamar kuwa, rana ce da ba ta da alheri.